Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka na Hikima TV. Idan wannan shine zuwan ka na farko, ba ku yi subscribe ba, muna roƙon ka danna mana alamar subscribe, sannan sai ku danna ƙararrawar sanarwa domin ka dinga samun sababbin bidiyon mu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Darasinmu na yau bayani ne akan Survival Fund. Kamar yadda kuka sani, Survival Fund tallafi ne da gwamnati ta ware wanda za ta ba wa tallafi ga masu ƙananan masana'antu da kuma manya da kuma sauran jama'a. To amma kafin mu kai ga fara bayanin, muna roƙon da ku shiga YouTube, sai ku yi searching na wannan channel mai suna Mustapha Tech. Mustapha Tech ita ta ɗauki nauyin kawo muku wannan bidiyo. Saboda haka ku shigo Mustapha Tech, sai ku rubuta Mustapha Tech kamar yadda kuke gani a rubuce, sai ku danna shi kamar haka. Bayan kun danna, sai ku danna subscribe, sannan sai ku danna ƙararrawar sanarwa, sai kuma ku danna wannan all ɗin. To da zarar kun yi haka, duk lokacin da Mustapha Tech suka ɗora sabon bidiyo, to za ku samu sanarwa, sai ku zo ku kalla. Kuma Mustapha Tech channel ce da take kawowa darussuka akan take koyar da kimiyya da fasaha. Kamar dai yadda kuke gani, channel ce irin tamu wanda take koyar da abubuwa har ma waɗanda suka fi tamu. Saboda haka muna roƙon ku da ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode. To game da darasin da za mu yi na Survival Fund, kamar dai yadda na faɗa, Survival Fund tsari ne da aka fidda shi domin a tallafawa matasa da sauran jama'u da tallafin kuɗi wanda gwamnati ta ware domin a tallafawa matasa a nan Najeriya kenan. To kamar dai kuma yadda abu ya gabata a baya, mun kawo muku bidiyon yadda za ku yi asalin bayanin nasa har lokacin da aka buɗe shi, kuma aka ba masu private school da su damar su cike. Bayan nan kuma aka ba wa masu sana'o'i kamar irin kamfani, hotel da wani restaurant da sauransu, to aka ba su dama wanda za su je su cike. To alhamdulillah, wasu da dama sun cike su. Kuma da ƙarshe sai aka ce za a buɗe general, wanda kowa da kowa ma, ko kana da sana'a ko baka da sana'a, muddin kana da certificate na SMEDAN, to za ka iya zuwa ka cike, wanda shi ma muka kawo muku darasi na yadda ake yin SMEDAN, kuma mutane da dama alhamdulillah sun samu sun yi wannan rijistar na SMEDAN. To hakan ce ta sa aka yi ta zuba ido ana jiran lokacin da za a fidda shi na general sector. Sai kuma aka samu matsala lokacin da suka sa, sai kuma suka canja, daga baya ma suka sake canjawa, abin da ya sai ya zama shiriri, har wasu ma suka fidda rai, suke kamar abin ba zai kasance ba. To maganar gaskiya, yanda abin ya koma yanzu shine ya koma offline, wato a zahirance za a yi shi gaba da gaba kenan yanda suka mai da tsarin. Sakamakon da za ka yi je ka yi shi online ne, ka hau shafin, ka je ka cike rijista, ka yi komai da komai, ka ɗora abubuwan da suke buƙata, wanda daga bisani kuma sai su tuntuɓe ku. To yanzu sai suka canja tsarin. Tsarin kuma da suka canja shi ne suka fidda salo wanda dole sai ka tuntuɓi wanda aka wakilta. Kowane state an wakilta mutane wanda za su jagoranci a yi maka wannan rijistar. To sun wakilta a kowace jihohi. Da haka dole yanzu sai ka yi haka. Da haka ina mai baku haƙuri akan wannan sauyin da aka yi, kuma ina mai ba mu haƙuri gabaki ɗaya kan sauyin da aka yi. Da haka yanzu za mu nuna muku hanyar da za ku bi ku gano lambobi na kowane state. Sai ka duba state ɗinka, ka duba number da email ɗinsa, sai kuma ka kira shi, ka tuntuɓe shi, ka ji ina aka kwana akan tsarin, yaya za a yi a cikin da me da me ake buƙata, sai ka ji. Bayan ka ji, sai in ka ga za ka iya ko kuma kana da abubuwan da suka buƙata, sai ka je ka yi rijistar. Daga bisani kuma in Allah ya da rabo, sai ka ga an turo maka tallafin da za a ba da. Saboda haka yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je browser mu ne wanda muke browser, ko Google Chrome ko kuma kowace iri ma. Bayan ka shiga browser, sai ka shiga nan wajen rubutu, sai ka rubuta kamar haka: Survival Fund, Survival Fund, survivalfund.ng za ka rubuta ne kamar haka. So bayan ka rubuta, sai ka danna alamar buɗewa, wato ka yi go. To da zarar ka buɗe shi, za ka gan shi kamar haka. Za ka jira shi ne ya buɗe. To bayan ka jira ya buɗe, ga shi kamar haka zai buɗe shafin. To kamar yadda kuke gani, haka ainihin shafin yake. Sai ka yi ƙasa, ka yi ƙasa, ka sake ƙasa, ka yi dai ƙasa again, ka yi can ƙarshe, ka dinga tafiya sai ka zo nan wajen, shine wajen rijista yanda da aka yi. Amma yanzu idan ka shiga ma, za ka ga gun duk yayi blank. Da haka nan yanzu ba shi za mu shiga ba, kawai za mu yi ƙasa ne mu je inda za mu tuntuɓi shi wanda suka wakilta a ƙarƙashin kowace state. To kun ga nan shine aka ce ga inda za ka shiga. Da haka nan inda aka rubuta "contact us", to sai mu shiga wurin. To da mun shiga wurin, sai mu jira ta buɗe. Bayan ta buɗe, to a nan za mu ga dukkanin agents ɗinsu da sauran wanda suka wakilta a kowace state, wanda sai ka tuntuɓe shi kamar yadda suka sauya tsarin. Da haka da ka shigo a nan, sai ka duba kowace state. In kun lura, gashi ya fara da Abia, amma bari mu buɗe abin ya zama full. Misali, in kana baka gan shi normal ba, sai ka buɗe.
Misali ya koma desktop site, to zai buɗe ne full screen haka. Idan ya buɗe, to zaka kun ga kamar yadda kuke gani, bari in ɗan muku zooming. To yanzu misali kamar yadda kuke gani, ga Abia nan, state ɗin Abia. Kun ga ga address ɗinsu nan, gashi nan sunan address ɗinsu, wanda suke Abia sun san wannan address ɗin. Ga kuma number wayar shi wanda za a tuntuɓa, nan ma kuma ga number wayar shi wani wanda za a tuntuɓa. Misali Adamawa, shi ma gashi nan, idan kun lura gashi nan, ga number wayarsa nan. Sannan misali Akwa Ibom gashi nan, Anambra, Bauchi shi ma ga number shi nan, gashi nan, ga sunan shi, sannan kuma ga nan shi ma ga email ɗinsa. So ga Bayelsa, ga Benue, ga Borno, ko ina dai, Cross River, Delta, Ebonyi, Edo, Ekiti, Enugu, duk gashi nan, Gombe, ko ina da ko ina da kuke gani akwai address ɗinsu. Kun ga ga Jigawa shi ma gashi nan, ga sunan shi, ga kuma sunan shi shi ma kuma ga number wayansa. Saboda haka wannan shine hanyar da za ku bi ku tuntuɓi dukkanin wanda suke ƙarƙashin state ɗinku. Da kun tuntuɓe su, to sai ku ji ya tsarin yake, sai kuma su faffaɗa muku abubuwan da ake buƙata domin yin rijista. Da haka sai dai a yi haƙuri a bisa tsarin da suka canja, saboda da sun ce za a yi online ne, sai kuma suka canja abin ya koma offline. Duk da na san wasu sun riga da sun jima da sanin haka, kuma abin da so ko so suka yi su ɓoye shi dai ko mene dai, oho, tunda sun shammaci mutane akan sai online za a buɗe, aka yi ta sa lokaci, amma kuma daga baya sai aka fidda shi offline, wanda ya da aka ɗan bincika sannan aka samu wannan ɗin. Da haka link ɗin shafin ga shi nan, survivalfund.ng, sannan za mu ajiye shi a comment da kuma description na wannan bidiyo. To wannan dai shine ɗan takaitaccen bayani akan shi yanda za ku cike wannan, ko in ce yanda za ku tuntuɓi dukkanin customer, ai dukkanin agent wanda suka wakilta. Da haka shine dai ƙarshen wannan darasi. Idan muka ce za mu ajiye link a description, wasu ba sa ganewa yanda description ɗin yake. Da haka bari mu nuna muku yanda misali description yake. Idan ka shiga channel misali, za mu yi gwaji da namu. To idan ka shiga channel kamar haka ya buɗe, misali kamar wannan bidiyo haka ya buɗe shi, wannan babu link, ba mai link ba ne. Yawwa, misali kamar wannan bidiyo haka kuka buɗe shi sai ya buɗe. To misali kamar wannan, to idan mun ce za mu ajiye link a description, to za ku zo ku taɓa wannan ƴar kibiyar ne ta nan gurbin kamar yadda kuke gani. Ga ta nan nan, sai ku taɓa. Da kun taɓa kamar haka, kun taɓa. Da kun taɓa, to za ku ga bayani a nan. Za ku ga rubutu gashi nan, in ke rubuta ga link ɗin, to nan shine link ɗin na wannan abin kenan. Idan kuma in ce muku yana comment na farko, to wajen yin comment da kun shiga comment ɗin da za ku fara gani shi za ku fara gani. Misali nan gun comment, in muka danna kamar haka, to in muka jira shi ya buɗe. To wannan ban sa a comment ba, amma a nan gurbin za ku gan shi. Dama abin da ya fi ba mutane matsalar shine wajen description ɗin. Idan muka ce an ajiye a description, nan shine description nan wurin. To a nan za ku ga abin da muka ajiye link ɗin kenan. Don haka shi ma wancan darasin a irin nan za ku ga link ɗin, sai ku shiga, sai ku je ku duba lambar wanda yake state ɗinku, wato jihar ku, sai ku bincike shi, sai ku zo sai ku ji ya yanayin yadda za a yi rijistar. To Allah ya ba da sa'a, Allah kuma ya taimake mu gabaki ɗaya. Na gode.